Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanadi kashi na 34. Hannu Ahmad ya sa aka yana kiran shi kenan Al'amin, ni ma ka sani cikin masifa. Gashi yau zan fara shiga bayan kanta a sanadin ku. Sai aka bincike aka gano gaskiya magana. Nan suka je gida aka kama Al'amin, bayan kanta suka sa shi, daga nan aka fara binciken abin da ke faruwa. Na Al'amin ya gaya masa abin da Hanan ta aikata. Nan take abokan Al'amin suka ce ba su yarda ba sai ya biya su kuɗin su. Ahmad ko ya ma rasa abin da ke yi masa daɗi. Banda ruwan hawaye babu abin da yake yi. Haka aka tsare Al'amin bayan an cire masa riga, an kuma amshe wayoyinsa, aka cilla shi cikin sel. Dabara ce ta faɗo wa Ahmad, nan ya kira abokin Al'amin. Bashir cikin sa'a ya ɗauka, ko gaisawa ba su ba. Ahmad ya gaya masa abin da ke faruwa. Nan Bashir ya garza gidan Ummi, nan ya tadda bata gida. Yana shirin tafiya sai ga ta sun dawo. Tare suka shiga cikin falon, nan Bashir ya gaya wa Ummi dukkan abin da ke faruwa. Kuka ne ya kubce wa Ummi, nan ta shiga yi, Safiya na taya ta. Shikenan Aminu, ka ja mana masifa. Duk yadda na so hana ka auren yarinyar nan ka ki yadda. Sai da kai gashi yanzu ka ja mana masifa. Wayyo ni Allah na. Kuka sosai Ummi take tana son batu. Nan Bashir ya shiga rashinta, ganin Ummi ba ta cikin natsuwarta ya sa Safiya ɗaukar waya ta kira Daɗi. Tana gama gaya masa Daɗi ya dawo gida. Dan Allah abban Safiya, ka taimaka min bi jirgi yanzu, kada su illata min yaro, kaga ba ƙasarsa bace ba. Ke kai ki ban amince ki je ba belin Al'amin ba, balle kuma ni in je da kafata. Ya je can uwarsa Salamatu da Hajiya Sadiya su yi masa komai na rayuwa tunda sun fi mu. Abinka da uwa. Kuka Ummi ta sa mai cin rai, yanzu sai sun kashe min yaro za mu je. Wannan wace irin masifa ce Al'amin ka sa mu a ciki? Ni dai na gaya miki. Daga haka Daɗi ya fice ya bar gidan. Shi ma Bashir sallama yayi wa Ummi ya tafi, zuciyarsa cike da tausayin abokin nasa. Sosai Kari ta dage gurin gyaran jikinta, yayin da soyayya mai ƙarfi take da shakuwa ke ƙara shiga tsakanin masoyan guda guda biyu. Ba ta iya minti 10 ba tare da sun ji muryar juna ba. Zuwa yanzu Kari ta ƙara wayewa, ta goge wurin iya kalamai na jan hankali, kai har da maganar Khadija da tafiyarta sai da ya canza. Saboda ta lura da Muhammad gwani ne gurin iya soyayya da son matarsa ta iya kowane ɓangare na jan hankali. Hakan ya sa Khadija dagewa ta iya komai saboda tana son nuna masa kulawa, duk da ita ba budurwa bace ba. Ta yi alƙawarin nuna masa dukkan kulawa tare da sabke kowane irin haƙƙi nasa. Daga ɓangaren sa shi ma shirye-shirye yake, ya kuma kammala gidansa da ke cikin garin Kano. Kowane ɓangare suna cikin shiri, musamman gidan su Dr. Muhammad, saboda wannan shine biki na farko da za su gudanar a wannan family. Shi yasa komai suke yin sha suke shirya ta yadda zai ƙayatar da masu karatu. A kwana a tashi ba wahala gurin Allah. Gashi yau saura kwana 10 bikin Dr. Muhammad tare da amaryarsa Khadija. Rashin kuka Ummi ke yi yayin da Safiya ke aiki rarrashinta. Don Allah Ummi, ki yi haƙuri, ki daina wannan kukan. Kin manta duk abin da ya mana shine yanzu zai tada mana hankalin uwa. Ita dai Ummi kuka kawai take tana hango Al'amin ɗinta cikin sel. Wani irin zabura ce tana kallon Safiya. Kin ga Safiya, je ki ɗauko min waya na a ɗaki. Tura baki Safiya ta tana kallon Ummi. Ummi, me kuma zaki da waya? Cikin dashewa murya Ummi ta ce, ki je ki ɗauko min waya na ce. Na ga alama ba ƙaunar Al'amin kuke ba, daga ke har jaro su. Shi yasa ya iya cewa a bar min yaro ya wahala. Yanzu Ummi, duk abin da ya yi ba kya gani? A da ina gani, amma yanzu ba na gano komi saboda lafiyar yaro na. Nawa ne kuɗin da zan biya a sakar min yaro? Ni ma ina na sani. Cewar Safiya tana barin gurin. Da ido Ummi ta raka ta tana mamakin Safiya. Ummi da kanta ta ɗauko wayar nan ba Ahmad ta kira tana tafke ajiyar zuciya. Ahmad na ɗauka Ummi ta fara tambayar sa lafiyar Al'amin. Gyaran murya Ahmad ya ba Ummi labarin yadda aka yi suka haɗa waɗannan kuɗaɗen da kuma wanda aka ba su na aikin samina da suka yi. Duk na ji bayanin ka, ni yanzu abin da nake son sani shine nawa ne kuɗin da aka ɗaure min yaro a kansu. Gyara tsayuwa Ahmad ya bakin sa na rawa ya ce, Ummi, kuɗin suna da yawa har na rasa ta yaya zan fara gaya miki adadin su. Kar ka ji komai, ni dai kawai ka gaya mani. To shikenan, zan tambaya, in ya so daga baya zan sanar da ke, saboda ni kaina ban san adadin kuɗin ba. To shikenan, ina sauraron ka, amma dan Allah ka kula da Aminu na, ban san wani abu ya sami yaro na ba. Rarrashin ta Ahmad ya shiga yi, ganin jin yadda take kuka, nan da ya samu suka rabu lafiya. Yana gama wayar kira abokanansa mitin ɗin gaggawa. Da ƙyar ya samu suka zo don sun dage sai ya biya su kuɗin su. Suna zuwa aka fara haɗa kan lissafi na Ahmad ya dage akan kuɗin ba haka ba ne ba. Da ƙarshe dole ya yadda. Wanda daga cikin su ne ya ce, wallahi idan ba a ba mu kuɗin nan ba nan da sati guda ba za ku ga yadda za mu yi da ku. Kai hatta aikin ku sai ku rasa, saboda ba mu yadda matarsa ke satar kuɗin ba. Ku ne kawai kuka ɓoye. Gaba ɗaya suka amsa da haka ne, wallahi kawai a ba mu a zauna lafiya. Shi dai Ahmad haƙuri kawai yake ba su. Haka suka riƙa hayaniya har aka gama taron, kowa ya tafi.
Ahmad ya kasa tashi, hawaye kawai yake yi. Ganin zaman bai zai masa magani ba, ya tashi ya wuce station. Yana zuwa ya fara jin kukan Al'amin, ai da gudu ya ƙara gurin nan, jami'an tsaro suka tare shi. Haka yana ji yana gani aka riƙa dukan Al'amin. Banda kuka da kiran Khadija ba abin da Al'amin ke yi. Tsayawa aka yi da dukan ɗaya daga cikin su masu bincikensa ya ɗauke su da mari. Za ka gaya mana inda ka kai kuɗin mutane ko sai na cire ma ɗan yatsa ɗaya? Cikin kuka Al'amin ya fara magana, wallahi ban san inda kuɗin nan yake ba. Wa gaya ma ana ajiyar kuɗi a gida? Kai sakaran ina ne? Kar ka ce za ka raina mana hankali. Wallahi da gaske nake, a tambaya matata. Sai kuma ya tofar da miyau jin ya kira Hanan da matarsa. Ni ko na ce yau kuma kafi zuma ce ta zama a bar kyama. Ƙarya kake yi, za ka yi wa 'yar mutane sharri. Nan suka ci gaba da dukansa har sai da ya kasa motsi. Ganin duk wannan da ya sha bai canza magana ba. Amsa ɗaya yake ba su yasa suka ƙyale shi. Har asibiti aka je aka ɗauko Hanan, wanda har yanzu bata gama warkewa ba. Sosai suka bincike ta, yayin da ita kuma bata ɓoye musu komai ba, ta gaya musu gaskiya. Sosai Ahmad ya ji daɗin haka, nan ya nemi a bashi belin Al'amin, amma fur suka hana shi. Haka ya haƙura ya dawo gida, zuciyarsa cunkushe da baƙin ciki. Tun da kwanta yake tsaki ya kasa bacci, juyi kawai yake yi. Aisha ko baccinta take yi hankali kwance, da ita ba ƙaramin farin ciki ta da faruwar hakan ba. Duk da zuwa yanzu tana tausaya ma Al'amin. Juyi ce ta ga Ahmad zaune ya zuba uban tagwami. A hankali ta tashi zaune, dan Allah Abba Nihal, ka yi haƙuri ka cire damuwa a ranka. Insha Allah Al'amin zai fito kamar ba a yi ba. Kada wani ciwo ya kama min kai. Ka bar shi shi kaɗai ya girbi abin da ya shuka. Na tabbata haƙƙin Khadija ba zai taɓa bari ya ji daɗin zaman duniya ba. Idan ko yayi wasa, har na lahira ba zai ji. Tsawar da Ahmad ya daka mata ne yasa ta sauke saurin riƙe bakinta. Tana mazurai. Idan ta ƙara furta kalaman irin wannan sai ranki ya ɓaci. Me yasa baki da tausayi? Ina ɗazu muka je station da ke kika ga irin wannan da abokina yake sha. Gaba ɗaya kamanninsa sun canza, amma ke furta irin kallon kalaman a gabana Aisha. Turo baki ta yi ta ɗan sabka a gadon tana hararar gefe. To ba shi ya gama kansa ba, ko kai ka aike sa ya yi cin amana ga marainiya Allah? Oke, ba za ki shiru ba kenan ko Aisha? Daga faɗar gaskiya kamanta har da hawan jini sai da ya kama Khadija, ƙarshe zuciyarta ya kusan hawanta. I ai duk ban sani ba, sai kin sake gaya min. Shiru Aisha ta ganin yadda Ahmad ya haɗe gidan sama da ta ƙasa. Kiran Ummi ne ya hana su ƙarasa maganar da suke yi. Na Ahmad ya gaya mata adadin kuɗin da Al'amin ya ɓatar, babu wani damuwa. Ummi ta ce gobe za ta bada kuɗin. Ummi, kin ji kuɗin da na gaya miki kuwa daidai? Na ji sosai Ahmad. Ina biliyan 20 ka ce? Yi haka ne Ummi, zan bada Ahmad. Ko da duka dukiya ce za ta ƙare sai na fanso ɗana, ba zan iya bari Al'amin ya wulaƙanta ba. Mamaki ne sosai ya kama Ahmad ganin yadda hankalin Ummi ya mugun tashi. A daren aka tura kuɗin. Ƙarfe 6 na safiya aka saki Al'amin, yayin da jami'an tsaro suka ce ba za su saki Hanan ba sai sun gama bincike a kanta. Ahmad ne ya dage akan dole sai sun sake ta tunda an riga an biya su kuɗin su. Kaga malam, kawai ka bar ta, wallahi a yau zan tafiya ta Najeriya ɗauko wannan makirar uwar ta ita ma ta ɗanɗana wahalar da na sha. Kawai Ahmad ya ce kai dai kawai ka bari mu je gida. Ni kaina akwai abin da na shirya musu wanda kai kanka sai ka yi mamaki na. Ba yadda Al'amin ya iya, haka Ahmad ya amso Hanan, ba wani shiri suka wuce gida. A nan Ahmad ya takura Al'amin ya yi wanka saboda irin dattin da ke manne jikinsa. Sai da ya wanka sau 19 amma bai fita ba. Gashi duk zuba ruwa sai ya yi kuka saboda raunin da ke jikinsa. Da haka ya gama ya sa kayansa suka wuce airport. Ƙarfe 10 jirgin su ya taso ba tare da sanin kowa ba. Khadija na kwance ta ji sallamar Safiya. Da sai ta tashi ta fara ɓoye magungunan matan da ke gabanta, wanda tana gama shan su ta ɗan kwanta tana hutawa. Dariya Safiya ta sa tana kiran, kai anti, me yake ɓoyewa ƴar ƙanwar taki? Hararar wasa kada ta yi mata, ke baki kika sa ido Safiya, me yasa ma kika shigo min ɗaki ba tare da ma na miki iso ba? Haba ni da ɗakin antina kuma fiji nake bacci kike, shi ya sanya da na ji shiru kawai na shigo, saboda na san kwana kuke kuna waya ke da dakta. Zaro fararen idon ta kare ta yi. Rufe baki Safiya ta tana dariya, ganin haka yasa Khadija ɗaukar takalmi ta bi Safiya. Da gudu Safiya ta faɗa ɗakin Momi tana dariya. Nan kare ta mara mata baya, ke tsaya mana, daga zuwanta zaki biyo ta da wannan gudun sai ta faɗi. Momi ni ki ƙyale ni. A dukan ta zaki ke da baƙuwarki, ni ba baƙuwa ta bace ba, cewar Khadija tana turo baki. Kai anti, haka kike da shagwaba shi yasa yaya kasa riƙe waccan yar barauniyar. Dum, Momi ta ji kirjanta ya buga, kamar yaya ya kasa riƙe ta? Momi ta tambaya tana zaro ido. Zama Safiya ta yi yayin da Kadi ta juya tana niyyar barin ɗakin. Zo nan ki zauna kin ji Khadija na, Momi ta faɗa fuskar tana alamun wasa. Ba yadda Kadi ta iya, haka ta zauna don dama ita ba Ba ne yawan son surutu ba ce ba. Tana zama Safiya ta kwashe dukkan abin da ke faruwa ta gaya musu. Kafin mami ta magana suka ji an saki guda ana ta dafa hannu daga bakin ƙofa. Anti Mami ce ta zo shiga ɗakin ta tsinci ƙarshen zancen. Daɗina da gobe saurin zuwa. Khadija, kin ga ribar haƙuri ko? Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana. Ruwa a ƙasa Anti Mami ta zuba ta kuma shanye, yayin da Momi da Khadija suka bi ta da kallo. Momi farin ciki, murmushin farin ciki Momi ta, sai dai ta kasa cewa komi saboda bata san halin da Salma da yarta za su shiga ba idan Al'amin ya dawo gida. Khadija ko cewa ta yi. Jirgin suna sabka, direba ya zo ɗaukar su. Na Ahmad ya shiga mota. Al'amin ko kin shiga yayi, sai ma harara motar da yake. Buɗe mota Hanan ta jikinta sanyaye ta zauna. Kai muke jira, cewar Ahmad tana kallon abokin nasa. Kai wallahi ba zan shiga ba in dai da wannan yarinya a motar. Haba Aminu, kada fa ka manta. Hanan matarka ce, amma kake jifanta da irin wannan maganar. Kai yanzu kana tunanin ko ban ce na sake wannan yarinyar ba zan ci gaba da zama da ita ne? Yi mana, na ga dai matarka ce. Kamata yayi ka bata kulawa duba da yadda take cikin jikin rashin lafiya. Ta mutu mana, wallahi idan ta mutu zan fi kowa farin ciki kafin na koma kan uwarta. Rasa ido Hanan ta jin buƙaƙen maganganun da ke fitowa daga bakin mijinta. Bata gama tsinkewa ba sai da ta ji yana cewa ya sake ta saki uku. Nan ta kwala ihu tana ba shi haƙuri. Murmushi Ahmad yayi yana cewa, yanzu na san ita ba matarka ba ce, kaga kenan zan iya neman haƙƙina a gurin su. Abin da yasa kaga nayi shiru saboda tana matarka, yanzu ko sai inda ƙarfi na ya ƙare. Tsawa Ahmad ya daka mata, nan ta kama bakinta sai shekar kuka take yi. Da jin haka Al'amin ya ji daɗi, nan ya shiga mota suka ɗauki hanya sai police station. Suna zuwa suka ajiye Hanan bayan sun bada bayani akan komai, nan suka ɗauka motar 'yan sanda aka wuce gidan Salma. Salma na ɗaki suna lissafi ita da ƙawayenta, ta ji sallamar mata. Ɗagowar da za ta yi ta ga 'yan sanda tsaye da ankwa a hannunsu. Su kuma daga ina suke? Za ku shigo wa mutane gida ba sallama? Idan mun je can za ki ji komai. Su waye? Cewar 'yan sandan nan suka damƙi ƙugunta suka cilla ta cikin motar. Na fa Salma ta zage tana musu ruwan bala'i har suka ƙarasa station. Da zuwan ta hangi Hanan zaune ta zuba uban tagumi. Kafin ta yi magana Hanan ta tashi tsaye. Mama, kin ga cikin masifar da kika sa mu ko? Wallahi yanzu ba mai kwatar mu sai Allah. Kwaɗayinki da son tara abin duniya ya ja mana masifa. Kin rabu da ƴan uwanki saboda dukiya, sai gashi kuɗin ya kasa amfana mana komai. Sai ma masifa da ya samu. Ki duba yadda na zama, ki dubi mijina. Al'amin na jin ta ƙara ta kira sa mijinta ya doke bakinta. Kar ki ƙara kira na mijinki, wallahi ni mijin Khadija ne, ya faɗa yana kuka. Hannu Salma ta sa ta zindima uban ihu. Wayyo Allah, na shiga uku. Yanzu duk irin ƙoƙarin da nake na san tara dukiya Allah bai bani ba, sai ma masifa da na sa kai na ciki. Dan Allah ya labai ku yi haƙuri, Allah ba ni kaɗai na ci kuɗin ku ba. Kuma dai menene sai kin biya mu, cewar Ahmad yana hararta. Ɗan labai, dan Allah kan ladabtar min da su kafin na dawo. Suna juya Hanan ta riƙe rigarsa tana kuka. Allah Al'amin ka taimake ni, ka fidda ni cikin wannan masifar, wallahi ba laifina bane, mama ce ta sa ni. Fuske rigarsa ya fita a gurin. Suna fita Al'amin ya fara hawaye, na Ahmad ya fara rarrashin sa yana tambayar sa abin da ya sa shi kuka. Aboki, ban san da wani ido zan kalli iyayena ba, balle Khadija. Tabbas na cutar da baiwar Allah da bata zo bata gani ba. Na tabbata ƙarya Salma ta yi mata saboda ta cika burinta a kaina. Ta yi baki Ahmad yayi yana kallon sa. Al'amin, sai yanzu ka gane haka? Ka manta har matata ta ciwo mutunci akan Khadija? To wallahi bari ka ji, babu inda zan raka ka tunda ba ni na sa ka aikata ba. Hannunsa Al'amin ya riƙe yana zub da kwalla. Dan Allah Ahmad ka ji tausayi na, wallahi sharrin zuciyata ne da kuma sharrin Salma yasa na aikata wannan ɗanyen aikin. Dan Allah ka taimake ni mu je gurin ummi na. Sai dai mu je gurin Hajiya Sadiya ko Salma. Girgiza kai Al'amin ya fara. Na ga yanzu su ne iyayenka. Dan Allah ka daina tuna baya Ahmad, taimakon ka nake nema. Sosai Ahmad ya ji tausayin abokin nasa, nan ya amince suka wuce gidan Ummi. Ummi na zaune ta ji sallama Ahmad, da sauri ta tashi tana shirin tarbarsa. Al'amin nan ta ga Al'amin rabe a gefen sa yana raba ido. Me ka zo yi gidana Aminu? Kana nufin ka ce Hajiya Sadiya da Salma sun gaza baka farin ciki sai ka zo gurina? Ƙasa da kansa yana hawaye. Ummi ki yi haƙuri, wallahi sharrin shaiɗan ne, ba zan ƙara ba. Kamar ƙara, cewar Ummi tana nuna masa hanya. Ka fita a gidan nan kafin na buɗe ido na ganka. Na Ahmad ya sa baki suka riƙa ba Ummi haƙuri. Ahmad, ka bari ya je gurin sabbin iyayensa, shi ba mace bane ba bare in ce na tura ta duniya kuma ya mallaki hankalin kansa. Dan Allah ki duba. Ba abin da zan duba kai, idan ka ƙara magana sai na ci maka mutunci kawai. Wato ka ce kaka ga ba ƙwaya ko Aminu?
Sai Ummi ta sa kuka. Wallahi kai asarar mata wadda ta amsa sunanta na mace ta gari. Sai gashi kai wasa da damar ka ta kubuce ma. Na tabbata ba za ka taɓa samun mata kamar Khadija ba. Ummi, me ya faru da Khadija? Ba don mutuwa tai ba. Share hawayenta Ummi ta, bata mutu ba Ahmad, sai dai jibi ake ɗaurin aurenta. Aure kuma Ummi? Aure fa Ahmad. Wallahi abin yana min ciwo. Wallahi da inda wani yaro ina da wani yaron ba zan taɓa bari Khadija ta suɗe ce min ba. Wallahi ba wanda ya isa ya aure min mata ina raye. Dan Allah Ummi ki ce wasa kike. Da gaske nake Aminu, jibi ne ɗaurin aurenta da wanda ya fi ka sanin. Kafin Ummi ta ƙarasa har Al'amin ya zube ƙasa sumamme. To ma sauraro, Aminu wasa fa kake yi, da gangan ma za ka suma, gwanda ma ka tashi. Ba ni aka yi ma a cikin nadama ai da saura. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Domin jin ci gaba sai ku biyo mu a feji na gaba. Insha Allah. Ni ma ba nake cewa mu cikin ƙoshi.